Turƙashi. Masu saurare, barka da wannan lokaci, kuma sannan marabanmu da sake jimirin kasancewa da mu wannan sabon shirin namu a cikin rahotannin namu na safiya. Muna fatan kun wayi gari lafiya. To, a cikin shirin namu na yau za mu fara da al'amarin rikicin masarautar jihar Kano. Tun bayan da wato dai fa injiniya wato injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso ya wato dai ɗora Malam Alhaji Muhammad Sanusi na biyu a kujerar mulkin jihar Kano bayan fara rasuwar Alhaji Ado Bayero. A daidai kuma wannan lokaci kuma yayin da wato dai fa Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya hau wato dai tsohon gwamnan jihar Kano, shi kuma sai ya sauke shi ya ɗora Alhaji Aminu Ado Bayero ɗan Alhaji Bayero. Yayin da shi kuma Injiniya Abba Kabir Yusuf shi ma kuma da ya hau kan kujerar mulkin sa a wato dai fa 2024, tuni shi ma sai ya ɗora gwanin nashi wato dai Muhammad Sanusi na biyu, yayin da masu saurare a yanzu dai ake dai fa ƙoƙarin dai ganin cewa fa an rusa masarautar jihar Kano. Masu saurare, su gyara zama tsaf domin jin kalar waɗannan rahotanni ingantattu a daidai wannan lokaci tare da mu a wannan wato dai fa tashar tamu mai albarka mai suna Malik Hausa TV, tashar ko ta al'umma. Masu saurare, amma kafin nan fa za mu so ko mu ji irin naku ra'ayoyin wani cewa shin masu saurare, shin kuma fa kuna wato da goyon bayan kalar wannan abubuwan da ke faruwa tsakanin wato dai fa Injiniya Abba Kabir Yusuf da kuma dai Ganduje, wato dai fa rikicin masarautar da ake yi wato dai tsakanin Malam Alhaji Sanusi na biyu da kuma dai wato dai Alhaji Aminu Ado Bayero? Za mu so mu ji wannan a sashen namu na comment domin ku za mu so mu ji naku ra'ayoyin. Sannan masu saurare, za mu so fa idan har ya kasance wannan shine fa kenan farko na ku ta channel barko mai albarka. Za mu so fa da ku daure ku subscribe da ku danna mana alamar ƙararrawar sanarwa fa kamar haka. To madalla, yanzu kuma labaran za su ɗora. A kwanakin baya dai wato dai wata kotun tarayya a jihar Kano ta yanke hukuncin cewa a fitar da Aminu Ado Bayero daga jihar Kano, a yi nesa da shi domin fa yayin da ya yi ƙoƙarin tada husuma bayan da Injiniya Abba Kabir Yusuf, wato dai gwamnan jihar Kano mai ci a halin yanzu, ya bayyana cewa tabbas fa an sauke shi, amma sai dai fa ya yi alamun turjiya. Amma sai kuma fa bayan wannan kuma hukuncin shi sai kuma aka ƙara zama hukuncin sabon kotu a again dai ɗin dai a jihar Kano, yayin da ta bayyana cewa tabbas fa a fitar da shi ma dai wato dai Muhammad Sanusi na biyu daga jihar Kano, shi ma ɗin kuma a fitar da shi daga gidan masarauta, abin da har yanzu dai fa yana nan ya wato dai ya matuƙar ɗaurewa al'umma kai kenan, a rasa ya ne. Amma sai dai kuma fa a daidai wannan lokaci har yanzu fa wato dai wannan kotu guda biyu an kasa yin amfani da wato dai hukuncin wace kotu ne za a yi amfani da ita, yayin da wato dai fa al'umma da dama fa wasu fa suka bi hukuncin kotun farko, wasu kuma suka bi hukuncin kotu ta biyu, amma yanzu dai fa a jihar Kano ɗin ne an kasa yankewa da wace kotu za a yi amfani. Masu saurare, amma shin kuma saurare ana ku ra'ayoyin da wace kotu ya kamata a yi amfani, kotun farko wato dai ko ne kotu ta biyu? Masu saurare, fatan duka duka da wannan da ya mu kawo ƙarshen shirin namu a daidai wannan lokaci a tashar mai albarka. Masu saurare, muna godiya da kuka kawo mana ziyara a kowane lokaci a cikin tashar ta mai albarka. Sai mu tara a cikin labaran namu na anjima. Masu saurare, mu huta lafiya. Na fatan kuma Allah ya da ake ransa, amin summa amin. Masu saurare, amma fa kada ku manta da share da kan bidiyon namu da kuma comment. Mu huta lafiya.